A farkon wannan makon ne hukumar Hisba da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wani sabon shiri da ta yi wa take Operation Kauda Baɗala. Shirin da ke da nufin tsabtace yadda matasa a tarayyar Najeriya za su dinga mu'amala da kafar sadarwa ta TikTok. Hisba ta yi wani zama tsakaninta da masu ruwa da tsaki matasan da ke mu'amala da wannan kafa, inda ta buƙaci matasan su bi wasu hanyoyi domin kawo gyara ga yadda suke gudanar da al'amuransu. A yayin da wasu ke ganin Hisba tana da son matsa ma waɗannan matasa, wasu kuma suna ganin gwamma da aka kira su tun yanzu. To domin tattauna wannan batu a yau mun sami bakuncin Mujahideen Al-Aminuddin, mataimakin babban kwamanda na Hisba. Kazalika akwai jarumar TikTok Bilkisu Isa wacce aka fi sani da Obili. To malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To jama'a, assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. To Mujahideen Aminuddin, kai ne mataimakin babban kwamandan Hisba. Shin menene ya sa kuka ɗauki wannan mataki a daidai wannan lokaci?
Wanne daga cikin matakin na 'yan TikTok ko kuma wanne?
To matakan suna da yawa kenan na wannan sabon shiri da kuka ƙaddamar wanda kuka yi zama tsakaninku da jami'an TikTok, jaruman TikTok.
Alhamdulillah wa shukr wa sana ala Allah wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa wala. Ba mi ga godiya ga Allah mai kwame komai ba ga misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga bayan halitta farin jakada manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya sa kinsa da sabansa. Mu kuma gaba ɗayan mu Allah ya bai mu da rahmarsa daukin sa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ji kan iyayen mai gafarta zunuban mu, ya tarbiyyantar da yaran mu kada ya gansa kada ya rasa sa da ya fi sabilillahi. Wannan abu ya zama na wajibi saboda idan ka duba yadda tarbiyya ta tabarbare, yadda tarbiyya ta lalace, yadda idan aka ce za a samu future generation to abin zai zama da wahala. Yaƙi ya zo ya ci mu har gida, yara ba su da mustaqbal, ba su da future. In ka zo larabci babu, turanci babu, ilimi babu, sana'a babu. Sai gani idan ka je ka duba duk duniya, ka ajiye ma musulunci a gefe, ka je ka duba yadda ya kamata yaro ya zama wanda yake adolescent ko kuma yaro ko matashi ko wanda ya kai har shekara 30, za ga future ta zama abin tsoro saboda ba a sa su a gwadabe ba, a sa su a turba ba, a sa su inda za su yi amfani ba. Sai muka duba muka wasu abubuwa guda biyar wanda su suka samu society ɗinmu har aka samu taɓarɓarewar tarbiyya. Na farko, idan ka je ka duba jahilci, al'ummar mu tana cikin jahilci wanda idan ka je ka duba over 70% ba a karatu ko ba makaranta ko ba a yi wani karatu na a zo a gani ba. In ka je ka duba talauci, shi talaucin ne ya mana kaka gida, ya tare mata ko ina, yanda ya zama na duk abin da ma za a yi na masarufi na kayan yau da gobe ya fi ƙarfin mu. In ka je ka duba maraici, wasu gidan ma baba ya rasu ko uwa ta rasu, wanda zai kula da gidan ma ya zama tashin hankali. In ka je ka duba na huɗu shine broken home, wanda shine yake nufin karyewar gida. To gida ma a karye, miji ya tafi ko uwa ta tafi ko aure ya mutu, yara amma suna wanta gari akan titi, sai ga ba wani abin da zai haifi ɗaya mai ido. In ka je ka duba na biyar shine influence, abin da ake samu daga peer group ko social group, wani ya ja ka abu mai kyau ne ko mara kyau, ya birge ka je ka shiga. Sai muga waɗannan 'yan TikTok da duk abin da yake sa suke cikin wannan abin bai wuce wannan ba. Da TikTok kawai idan an ɗauka wani abu aka buɗe wata manhaja ce za ka ɗan duba abin da kake da shi na sana'a ne, na karatu ne, wanda abin da zai taimake ka abin da kake yau da kullum. Sai abu ya koma, sai an koma waƙa, a ba koma rawa, yanzu abin ma ya tsallake zan ya koma nudity display, sai mutum ya nuna tsiraicin sannan za ga ya samu followers. Sai muka je muka ga waɗannan yaran da muke gani ko matasa, abu ɗaya suka rasa: waye zai ja shi a jiki, waye zai nuna musu mutane ne, waye zai kula da sha'aninsu, waye zai lura da ayyukansu, waye zai taimake su a rayuwa. Sai basan su da aka ce wasu ba a kula da su, ba a shiga lamarinsu, an watsar da su. To shi sa sai babban kwamanda na Hizba ya ce to a wannan operation kawai da badala ba kawai mu je ba ne ba dan kame muna cewa wannan kai ba daidai ba, wannan ne, a'a, mu ja mutanen nan a jiki, mu nuna musu inda za su taimaki kansu, inda za su taimaki rayuwarsu, inda za su taimaki al'umma. Sai muka je muka mai girma gwamna magana wanda ya sa hale mana, aka fito da abubuwa wajen guda biyar. Na farko, waye baya makaranta?
A zo a taimake shi ci gaba da karatu, ya ƙarasa karatun sai da zai zama kansa. Na biyu, wa yake da sana'a amma jari ne ba shi da shi, a je a taimake shi a ba shi jari. Na uku, waye sana'a yana sha'awa amma ba ma shi da yadda zai yi saboda ba ma kuɗin da zai je ya koyi sana'ar, shi ma a taimaka masa a koya ma sana'ar a ba shi jari yadda zai riƙe kansa. Na huɗu, waye yake neman aure, wanda amma mai girma babban kwamanda yake cewa insha Allah auren da ake na gata za a masa auren TikTok, haɗa ɗan TikTok da ɗan TikTok su zama sun yi aure miji da mata, kaga alhamdulillah wannan ya sallame su. Na huɗu kuma, me kake so kai a rayuwa wanda za a ci hudun nan, amma mu mun san kai mutum ne, mun san kana da kima, kana daraja idan mu, ya za mu riƙe ka mu samu tagomashi, mu samu ladanka, ya zama da ka zama ɗa na gari wanda idan aka ce manyan gobe ya zama kana daga ciki.
Haka, to madalla, ina son na tambaya daga cikin duka abin nan da ka lissafo, kuna son ku ce duka waɗanda ke mu'amala da shafin TikTok sun fada a cikin wannan jeri da ka lissafo?
Wanda baya cin wannan jeri kawai abu ɗaya ne, shine influence. Shi kawai abin da ya gani ana yin abu fashion ne, mauza, ya kawai kowa na yayi yana da followers, shi ma za a yi samu followers. Abin nan da yake mai kyau ne ko mara kyau ba shi ya damu da shi ba. A ya zai yi abu a liking, ya zai abu a sharing, ya zai abu ya trading. To kaga wannan shine ma babban abin da ya lalata wannan future din. Babban abin da ya cuci yaran nan, ba san ma me ya kamata su sani ba, ba san me ya kamata su ba, ba su da ita wanda yake wani abu mai kyau. Kamar yadda na faɗa, ƙasashen waje wani abu zaka invent, wani abu ne na cigaba, wani abu ne na ilimi, wani abu ne na manhajar rayuwa da zaka kirkiro wanda kake samun mabiya. Su kuma wannan sai aka mai da shi kawai entertainment. In ka je ka duba TikTok, mu kaifi ɗaya kawai muka ɗauka. Ta ina ne za a yi rawa, a yi waƙa, a ɗan faɗi 'yan maganganu a bi. To amma shi purpose asali ba wannan ba ne ba. Abubuwan da zaka yi TikTok yana da yawa, wanda sai yanzu ne malamai suka fara shiga inda za ga an yi wa'azi, ya yi training akan wa'azi, an bibbi. Amma yawanci abin da matasa suka ɗauka kawai wannan ɗan abubuwan da ake yi a samu biya shi ne, wanda ba shi ne purpose ba.
Haka, to madalla, zan sake dawo gare ka. Bilkisu Isa, a zaman da kuka yi da Hisba, za ki dan iya mana takaitaccen bayani kan yadda wannan zama naku ya kasance?
To jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya ni zaman da aka yi da Hisba, so ban samu damar zuwa ba. Akwai wasu abubuwa da na yi shi yasa ban samu damar zuwa ba. Amma dai a wajen mutanenmu na samu labari an je an zauna an yi maganganu, Hisba ta ce za ta yi auren 'yan TikTok. Sannan kuma duk wanda yake da budurwa a ciki, kake son wata ko kike son wani, ki zo da shi za a yi muku aure. Kuma sannan na samu labarin a kowane duk wanda ya je wajen ya fita da 2,000, an ba su 2,000 na kuɗin data. Shi ne kawai abin da na sani. Kuma ta dai yi nasiha dai, ta wa mutane nasiha, saɓanin ni ban samu damar zuwa ba gaskiya.
To Bilkisu, idan aka ce wani ya hango ki a TikTok, wannan aure na TikTok za ki aminta da shi?
Gaskiya ni ba zan aminta da shi ba saboda ni ina da wanda zan aura a ƙasa. So kaga mai da hannun agogo baya ne. Don wani ya gani ya ce yana so na a TikTok, gaskiya ni ina da miji a ƙasa.
To madalla, kun Hisba, kamar yadda kika ji mataimakin kwamanda ya yi bayani. Menene ku da naku ɓangaren kuke buƙata Hisba ta yi muku na ganin wannan shirin ya tafi kamar yadda ita hukumar nan take so?
To alhamdulillahi, da yawanci 'yan TikTok yanzu in kika lissafa a cikin kashi 100 za a iya cewa kashi 55 mu 'yan Kano ne, mun fi yawa a Kano. Duk yawancin da wanda suka yi popular mun fi yawa a Kano. So gaskiya mun ji daɗi irin abubuwan abin nan da ya faru da bin mu ake, wani ma sai ya je yana bidiyo a wani waje za a bi shi, Hisba ta bi shi ta kama shi. Bai san me yayi ba, kawai ya fito yana bidiyo. Yawanci wai ne suka ɗau TikTok ɗin a wani matsayi irin su fito su yi hauka, su fito su yi. Ni dai ni na ɗauki TikTok ne kamar wajen sana'ata saboda ina sana'a a wajen. Zan fito da abuna in tallata, kuma sannan mutane da yawa daga wani ƙasashen ma, ba wai Najeriya ba, daga wani ƙasashen za a zo a bani talla. Bili, ina son ke man talla kaza, zan baki 100,000 kaza, zan baki 100,000 kaza. So kaga idan aka ce yau za a tauye min, a ce wai Bili ta daina TikTok, kaga an shiga haƙƙina. Ka gane? So saɓanin da idan Yauwa, saboda a nan nake samun kuɗaɗe na daga nan.
Saboda nan kike samun kuɗaɗen shiganki.
Kaga yau aka ce Bili ta daina TikTok, an shiga haƙƙina. So da saɓanin da gaskiya sai ma ka je wani waje kana bidiyo za ka ga Hisba ta ci ko ta ci kuma ƙugunka, an ce ka yi laifi kaza kaza, wanda laifin ma baka san ka yi ba.
To mun ji daɗi sosai da Hisba ta kira mu har ta yi tunanin ta zauna da mu. Da tsoro muke ji. Akwai mutane da yawa da aka ce Hisba tana neman mu, ta ce 'yan TikTok su zo, da wayansu da yawa tsoro suke ji, wayansu sun bar garin, wayansu sun tafi saboda cin mutunci ne mutum yake tsoro a rayuwa. Ba ka son cin mutunci, duk inda za a ci mutuncinka ya kamata ka ƙoƙari ka wannan ɗin wajen. So gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi, kuma abin da Hisba ta ɗauko na cewa za ta yi auren 'yan TikTok, wannan abu ne sosai saboda akwai da yawa wanda suke soyayya, wayansu ma a nan suka haɗu ake soyayya, wayansu ba sa da halin auren, wayansu kuma dai kawai damun ba auren za su yi ba, kawai dai soyayya dai suke so su yi a TikTok ɗin. Kuma sannan tun kafin ma wannan ana aure, tun kafin wannan ana aure sosai a TikTok, don muna da angwaye da amare sosai da aka yi aure.
Baya ga
Wanda haɗuwan TikTok ne kuma an zo an yi aure. So abin da nake so in wannan, kin ga 'yan TikTok ba wai iya Kanawa ba ne. Yau in aka ce Kanawa, mu an ce Kanawa, sai ga abin da aka tsara mana mu a TikTok, ga abin da ba za mu yi a TikTok ba. Ba wai iya mu kaɗai ba ne a TikTok ɗin. Akwai Kaduna kaza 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 wanda duk gari gari ne. Wanda wani ma sai ka zata a garin yake, ya zo yana abubuwa sai ka zata a Kanan yake, kuma ba ɗan Kanan ba ne. Za ka dinga tunanin a Kanan.
Amma Bilkisu, baki ganin tsara muku ko in ce ba ku wasu sharuɗɗa yana daga cikin ita buƙatar Hisba na ganin ta tsabtace yadda kuke gudanar da al'amuranku a wannan kafa?
Eh, gaskiya yana daga ciki to, amma magana a ce wai a tsara sharuɗa ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Kawai kamata ya ba mu shawara, abu kaza ba daidai ba ne, kai kanka ka san abin da ya zama daidai. Yanzu ni a TikTok akwai abin da nake ni na san ba daidai ba ne. Kuma akwai lokutan da nake yi wanda ni da kaina nake fitowa in ce dan Allah mutane ku yi haƙuri, wallahi na daina daga yau. So a yau a ce wai ga abu sai kaza zaki ko kaza zaki bai wannan ba saboda bai making sense ba, saboda shafin ka ne, wayar ka ce, kuma kai kake sa data da komai da komai, fuskar ka ne, fans ɗinka ne, mutanen ka ne, ka gane, kin gane? To bai kamata a ce wai sai abin da aka tsara, wai abin da Bili za ta yi yau wannan zaki Bili ki daina kaza, za a iya cewa ki daina kaza wanda in ya saba, amma ba wai a tsara a ce wai ga abin da zan yi ko ga abin da zan ga abin da ya kamata in yi ba.
To zan sake dawowa gare ki, Bilkisu. Malam Mujahideen, ana zargin kuna takura wa mutane fiye da kima, abin da ke janyo wa addinin Islama baƙin jini. Kamar yadda Bilkisu take faɗin cewa a'a, a zo a ce a ba su sharuɗa, a'a wannan abin za ku yi, wannan abin za ku yi, wannan abin za ku yi. Me za ka iya cewa akan haka?
To fisbillahi dai idan an ce ana takura ni ba san lokacin da aka takura ba, kuma watakila ba lokacin ma aka takura ba. Mu ina jin tunda muka zo ba mu yoyo yan TikTok ba sai yanzu. Abinda mu muke nema shine a gudu tare a tsira tare. Ya za ka mai da mutum mutum, ya za ka mai da shi ya daraja, ya za ka mai da shi ya kima, yanzu ya za ka mai da uwa ta zama.
Kafin in ban katse ka ba, yanzu nan kafin mu yi nisa, Bilkisu ta ce da aka kira ku wasunsu sun gudu saboda suna tsoron Hisba yau ta ce tana kiransu.
Dan kika duba mu yaushe aka fara gwamnatin, yaushe muka zo Hizba. Shine abin da nake faɗa, nake cewa watakila idan aka ce ana takura ba mu ba ne ba. Tunda mu idan kin duba yaushe aka fara gwamnatin, yaushe aka tura mu, yaushe muka fara. Point ɗin da nake magana, da aka ce a zo Hizba ma ai mutane biyar suka zo. Wasu sun gudu sun bar garin. Wasu sun zo Hizba bai shigo ba, suna kan titi. Wasu sun zo gate, wasu sun zo gate sun shigo compound ɗin amma sun ƙi su hau sama. Wasu sun hau sama an zauna an yi meeting da su. To da sai an yi meeting da su babu abin da ya faru sai son barka, sai hira, sai dariya, sai hotuna. To shine kowa saki jiki ya matso. Mu abin da muke so mu gane, ba inda muka ce za mu sama wasu ka'idoji, wasu kai nan ko kada kai nan, ka ce kaza ko kada ka ce kaza. A'a, mu abin da muka sani kowa yana da hankalinsa. Abin da muke so mu fitar da manhaja mai kyau wacce za ta baka daraja, za ta baka kima, za ta nuna maka abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Amma ba wani timetable da za mu yi ba, wani scheme za mu yi ba, mu ce rana kaza ka yi kaza, gobe ka yi kaza, jibi ka yi kaza. A'a, ba shine purpose ɗin ba, shine hadaf ɗin ba. Abin da muke nema kawai sanity. Abin da ya kamata kai wanda za ka yi kima kai. Kamar yadda Bilkis take faɗa, ita na sai da kaya, tana ciniki, ana kama talla, tana advert. Wannan abin ba ruwanmu da shi. Duk inda aka ce za ka yi advert ɗin ka ba wanda zai hana ka. Amma in shiga mai kyau, shiga ta mutunci. Idan aka yi kada ka nuna tsiraici.
Kada ka je kai wata rawa ba shi kenan ba. Lafuzanka gyara su illa iyaka, amma ba wanda muka kawo mai restriction na kada kai TikTok, ba wanda muka kawo mai restriction na abin da za ka yi, ba wanda muka hana. A'a, duk abin da za ka yi, ka yi mai kyau. Wannan kuma abin da za ka je ka duba standard ne. Duk duniya akwai wannan dress code ɗin. Duk duniya idan aka ce za ka fito kan TV ka yi magana ko kuma wani manhaja, idan ne kana da mutunci, kana so kare mutuncin ka, akwai shigar da ya kamata ka yi, akwai lafazan da ya kamata ka yi amfani da su, akwai motsin da ya kamata ka yi, akwai abin da bai cancanta ka yi ba saboda zai zubar maka da mutunci, zai zubar maka kima. To waɗannan abin shine Hisba take so ta dawo da shi. Me ya kwanta a ce ɗan Hisba yana bin mutum yana wuce hancin ɗinsa, ka yi bidiyo yadda ta faɗa baka sani ba, ana neman ka a kama ka. To duk ba ma so a zo ga wannan. Bidiyon da za ka yi, kafin ka yi ka san wannan ya kamata ka yi, wannan bai kamata ka yi ba. Sannan influence nan muke so mu gyara. Hizba tana Kano ko ba ta Kano, TikTok ana yi a Kano ko ba a Kano. Abin da ya kamata ya gane, idan ka ɗauki arewa da duk wani gari mai jin Hausa, Kano yawanci ita ce shugabansa. An ce Kano tumbin giwa, gari ba Kano ba dajin Allah. Daga nan da aka ce an samu sayanci a Kano, TikTokers ɗin Kano sun gyara, sun yi abin da ya kamata, sun zo da abin da dama yawanci abubuwan ma da yawa a TikTok a wajen su a koya. Shi sa muke so su su gyara yadda kowa zai bi su.
Yanzu idan waɗanda ba 'yan Kano ba suka kaman ƙetara waɗannan dokoki ko kuma shawarwari da kuka ba da, akwai wani hukunci da za ku yi musu?
Ai yanzu ma ba a zo shawarwarin ba. Wato zaman da muka yi TikTok shine zama na farko. So muke fa mu haɗu mu da su kamar wata ƴar ƙungiya Hisba TikTok ko wani abu ne na TikTok. Su ne ya kamata zo su gaya mana muna yin kaza, muna barin kaza, muna son kaza, ba ma son kaza. Sai mu zo mu zauna da su. Can idan an yi mai zai bayar, can akwai illa, can ya dace, can ba kwa so, can ba za ku iya ba. To sai ma mun zauna ma da su mun samu wannan proper understanding din. So da so ake a samu mutual respect and understanding. Kowa ya gane kansa, akwai abin da za mu yi da abin da ba za mu yi ba. To sannan fa shine za a fito da abin. Abin sai an samu wannan consensus din da wannan fahimtar junan da wannan namun cewa ma kafin a ce an yarda da abu. Ba wai Hizba bace za ta shiga ɗaki ta rubuta musu dokoki ta ce ungo wannan dole ku yi amfani da shi. A'a, wasu abin da suke ai mu ba mu sani ba, wani abin da ake a TikTok ba mu sani ba, su ne za su fito man da shi, sai ga kaza, ga kaza, ga kaza, muna kaza saboda kaza saboda kaza. To nan ne fa za mu duba hangan musulunci, hangan Kano, hangan musulunci, hangar ansaniya, hangan abin da ya kamata a duba. To sannan shine za mu fito da tsare-tsare, kuma tsare-tsaren nan sai fa wanda suka yarda da shi. Amma fatan mu shine daga ran da Kano ta fito da nata standard, to ina baki labari da arewa za su koya. Yanzu kan misali da nake bayarwa na operation kau da badalan nan da aka fara, yanzu Jigawa ta fara, Katsina ta fara, Zamfara ta fara, Sokoto ta fara, duk waɗannan suna da Hisba da amma sun yi sanyi. Amma da sai ga yadda Kano ta samu karɓuwa, yadda malamai suke cewa san barka, yadda duk wani mai mutunci mai kima yake cewa an kyauta, yadda iyaye suke godiya 'ya'yan sun zo gaban sun zauna, yadda mata suke godiya mazan sun fara dawowa da wuri, wanda namiji ne zai fita tun safe zai dawo mai gida ba sai 11 12 dare, kafin ya dawo kin ga jiki bacci, 'ya'ya sun yi bacci, nama ya ciyo kifinsa a waje, kin ga abincin ma da kika dafa ma ko kallonsa ba zai damu da shi ba. To kaga wannan gyaran da aka fara samu, broken home ɗin nan.
Duk wannan yana cikin duk wannan yana cikin gyare-gyaren da Hisba ke yi?
Duk yana cikin gyare-gyaren da muke yi a yanzu. Ai saboda son muke a samu al'umma mai gargajiya, ba fa ta yadda za a al'umma ta tara mutane 'yan shaye-shaye, 'yan yawo akan kwanta, wanda ba su da sana'a, ba su da karatu, ki ce wai za a haifi ɗa mai ido. Ai yanzu ke kanki wannan hirar da muke da ke, me yasa kika yi? To da kin tsaya kin yi karatu. Yanzu wanda bai tsaya ya karatu ba ta ina zai zama nan har ya zama yana rusa kasin ko ana reporting har yana magana. To wannan shine yake damun mu. Yaran nan ba na mai sai kin je kin kalle su 70% nake baki labari in ma suna zuwa makarantar ban san me ake a makarantar ba. Yaro ne zaki ga babu turanci, babu larabci, babu kowane yare, babu sana'a, babu sanin inda ya taho, babu sanin inda zai je. To da Allah idan muka ci gaba da barin 'ya'yanmu haka, da Allah ya za mu mu samu representation a duniya.
To madalla, Allah ya mana jagora. Bilkisu, idan na dawo gare ki, ana zargin ku da amfani da wannan kafa ta TikTok wajen ɓata tarbiyyar 'ya'yan Hausawa. Ɗazu kina magana kin ce fans ɗinki, wato mabiyanki. Ana mutane da yawa suna miki kallon kamar wata jaruma da ya kamata a ce sun koyi abubuwa da dama a wajen ku, amma kuma wasu na zargin ku da ɓata tarbiyyar waɗannan da suke kallon ku da suke bibiyar ku yau da kullum. Mecece gaskiyar magana?
Gaskiyar magana shine, kamar yadda kika faɗa, gaskiya suna amfani da kafan TikTok wajen ɓata tarbiyyar mu.
Ba zan ce yara ba. Saboda yaro ai ba zai zo TikTok ba, ko kuma yaro wanda gidansa ana ba shi tarbiyya like daga shekara 10, shekara 15, ai ba za a bar shi ya riƙe waya ba ma, balantana har ya zo a sa mai data ya dinga hawa TikTok. Amma dai akwai wanda suke, gaskiya ne, akwai wanda suke amfani da wannan kafar dan ɓata tarbiyyar mutane, kamar da su suna zagi dan kaza kaza dan kaza kaza, ana zagi. Wani ma bai taɓa jin irin wannan zagin ba, a nan zai koyi, zai koya. Wani ba baya jin Hausa sosai, Hausan tashi kaɗan kaɗan ne, so a nan zai koyi, a okay, kaza ashe zagi ne, kaza kaza, wanda da yawa majority akwai su. Akwai su da yawa.
Bilkisu, baya ga zagi, akwai irin live session ɗin nan da ake yi. Za ki ga matan yaran Hausawa mata sun zauna suna irin maganganu da bai kamata a ce wasu na wannan na ji ba. Kina ganin wannan ba ɓata tarbiyya ba ne?
Sosai ma, gaskiya ɓata tarbiyya ne, saboda akwai wanda zaki ga za su sun zo sun buɗe live. Live ɗin da za a zo a buɗe, akwai wani kwanaki abubuwan da ya dinga faruwa, wani za su buɗe live, idan suka buɗe live kawai zancen za su dinga yi zancen batsa, wancan ta je wajen wannan, wannan ya zo a kaza kaza, an yi kaza, irin dai abin da ya je ya faru can daga gefe, wanda suka je suka yi da ita da ko saurayinta ko da me, suka zo sun kawo shi TikTok. Su kuma yan bayan fage sun zo suna screen record, sun zo sai screen record, sun zo sun ƙara postawa. So gaskiya wannan yana muhimmin taka rawar wannan a wajen ɓata tarbiyyar, ba zan ce yara ba, ɓata tarbiyyar mutane, ɓata tarbiyyar al'umma, saboda yaro ai ya nake kamar yaro baya TikTok.
To yanzu Bilkisu, ire-iren waɗannan ire-iren waɗannan
Yara duk yawancin wanda suke TikTok daga 'yan shekara.
Ire-iren waɗannan zaki ba ma Hizba goyon baya ta hukunta su?
Ƙwarai da gaske, saboda mu ma sun dame mu. Mu ma muna, saboda gani ake gabaki ɗaya haka muke. Wa'innan abubuwan da suke yi shi yasa ake tunanin cewa ai duk mu 'yan iska ne, duk mu kaza kaza ne, ake mana kuɗin goro. Saboda muna tare da su. Za a ga ina following wance, wance ta zo ta saka abun batsa a cikin account ɗinta kuma ina following ɗinta, ko kuma wance ta kafa live. Akwai wani live da ake kafawa kwanaki, live ɗin kwata-kwata kullum yau a ɗauko chapter wannan, gobe a ɗauko chapter wannan, haka suka dinga yi. Yau a zo a ce ai wannan mata bakwai ne da shi, gobe a zo a ce ai wannan mata kaza kaza, wancan ta abin da suke yi kenan. So gaskiya ni ma ina goyon bayan hukumar Hisba akan wannan, saboda suna ɓata mana suna. Suna ɓata mana suna. Yau idan ni na ce ina yin abu, na zo na ce ni yau na daina. Idan kai baka daina ba, kin ga baki ɗaya kenan kuɗin goro za a mana.
Amma Bilkisu,
Kuɗin goro, saboda ba za a tantance bili ba, ba za a tantance eh.
Wasu suna ganin ai da suka zo suka kafa wannan live ɗin ba su kira mutane su zo su gani ba, suka zo kuma suka yi har wasu suke screen recording ma suna sake tutturawa.
Ai duk wanda ya hau live, yau in na zo na hau live, na buɗe wayata na hau live, mutane nake son na gani. Akwai lokacin da ma sai su ce bari za mu ba ku labari sai kun kai mutum 1,000. Ku ƙoƙari ku yi screen, ku yi typing screen, sai kun kai mutum 1,000 tukuna za mu ba ku wannan labarin. Kaga wannan ɓata kwamfan ɓata tarbiyya ne, kuma sannan ɓata mana suna ne mu da muke samun kuɗi a TikTok ɗin da muna su suna hauka ne. Amma mu ba san kuɗi muke samu a TikTok, gani suke kamar
Suna son su ji suna son su ji suna son su ji me ke faruwa kenan. Me yasa ba a sa musu wa'azi ba? Da in suka taru haka kawai sai a kunna musu wa'azi.
Akwai live ɗin da za a buɗe a sa wa'azi, amma ba su yanzu ba za su je su kalla ba. Yawanci mutanen ma abin da yasa su ma suke yi saboda masu kallon. Yanzu za a je a buɗe live za a sa wa'azi, ko kuma akwai live ɗin da na sani da daddare wallahi karatun Qur'ani ake har safiya. Wannan ya shigo ya faɗi ya karanta sura kaza, wannan ya shigo ya karanta, wallahi har safiya, amma wallahi idan kika je ba ki ga mutum 100 ba a cikin live ɗin. Amma yau haka zaka dasa zancen batsa a cikin live, wallahi sai ki ga mutum sama da 10,000 sun tsaya suna kallo.
To malam
To yana ɗaya daga wannan ma har da yawancin viewers, su ma viewers ɗin haka suke. Ba sa yanzu viewers idan na zo na lulluɓe jikina kamar haka na zo na karatun Qur'ani, wallahi viewers ba su kalla ba. Ba su kalla ba. Amma yau in na zo na cire kaza kaza, na zo na yi wani rawa, na yi wani rawa na rashin da'a, wallahi tallahi zaki ga ana sharing ɗin shi. Yanzu zaki ga ana kallo, millions of people za su dinga kallon ka.
To idan na fahimce ki dai, wannan gyaran ba a kan ku 'yan TikTok ba ne kaɗai, hadda waɗanda ma suke bibiyan ku.
Yawwa, yau gaskiya ne.
To Malam Mujahideen, ta ina za ku Eh.
Har da su. Amma babban abin a kanmu ne. Babban abin a kanmu ne, saboda mu idan yau aka ce dukanmu mun zo mun gyara, kana Bi na, kana so ka dinga kallo na, idan ba ka kalli abin da nake ba, je ka yi unfollowing ina. Kin gane?
Malam Mujahideen, haka zan sake dagare ki Bilkisu kafin mu yi sallama.
Ina abun.
Malam Mujahideen, ka ji ashe dai wannan aiki da ke gaban Hisba yana da girma kamar yadda Bilkisu ta faɗa. Ta ina za ku tattaro ku masu kallo miliyan kamar yadda ta faɗa, wasu ma ba a Kano suke ba, wasu ma ba a Najeriya suke ba. Ta yaya za ku ƙoƙarta ku ganin cewa kun wannan shiri naku na kau da baɗala ya kawar da baɗalan?
Wato ta yadda za mu fara shine daga irin su Bilkisu. In ga yanzu Bilkisu, alhamdulillah, ki duba shigarta, ki duba lafazinta, ki duba maganganunta, ki duba yadda take cewa ta gyara, ki duba yadda take kawo illoli ta take cewa ita ba ta so, ta fi so business ɗinta ya ci gaba da ta dinga wannan abubuwa. To yanzu ita ta gyara, ta janyo na kusa da sun gyara. Wani shi ma ya kalla ya ga abin ya burge shi ya gyara. Daga ran da ka je ka gama dubawa duk ba wannan abun mugu a TikTok, dole ko ka sauka ko ka bi su a haka. Dama shi kullum abin da kasuwa take, ai kasuwa ce a ce akwai market forces. Market forces guda biyu ne, na farko na demand ne, na biyu na supply ne. Demand ya yi demanding kaza, dole za ka ba shi abin da zai ishe shi. To daga nan da mutum abin da ya demanding babu, dole zai karɓi wanda yake alakaifa ya mai ko bai batun da shi kaɗai yake da shi, baka da abin da ya fi shi, dole ka bi shi. Sannan ni jan hankalin da nake mutane irin wannan, za ka je kai TikTok, kana da rai ko baka da rai, ka mutu shekara 100, shekara 200, shekara miliyan da inda za a kunna wannan, in ba alkhairi kai kana da lada, in kuma shari kai kana da zunubi. To akan wannan muke so mu samu wannan sanity, muke so mu gyara. Amma farkon hanyar da za mu gyara shine da su wanda yake ciki shi zai gyara. Ba za ka fito abu ka ce kai na waje kai za ka gyara, to abu zai gyara ba. Yau Hisba ta ce sai ta gyara TikTok, wallahi wahala za ta sha. Ya ga cewa ta kama wannan, gobe ta ɗaura wannan, jibi ta kai wannan kotu. To duk ran da ka zama kana yin wannan abun ba zai farin jini kuma ba zai lasting ba. Lasting solution kake so ka samu, behavior change kake nema. Su wanda suke abin su gyara, su ɗau seti, su fara, su nuna wa duniya. Daga nan da aka ce mutum ya zama star ko ya zama celebrity, yana da fans, ya zo ya ce shi yanzu abin da zai yi kenan. Duniya ta ga abin da zai yi kenan. To shi saboda yanda ake bin sa dole za a juya saboda shi. Ko abin ba a yi niyya ba, ko abin ba saboda yadda aka san yana da followers, to dole followers ɗinsa za su bi shi. Daga nan kuma alhamdulillah an fara samun sanity. Wanda shine abin da muke so kenan. Shi sa muka zo ba cohesion ba ne ba, ba ƙarfi ba ne ba, ba rigidity ba ne ba, so muke mu taka wani ko mu ci zarafin wani ko mu lakanta wani ko mu tozarta wani. A'a, so muke kai abin da zai amfane ka duniya lahira. Kai sana'a ka a duniya da samu kuɗi, sannan kuma kuɗin ka samu na halal ne. To da shi kuɗin nan za a maka tambaya biyu a ran tashar kiyama: ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Ka samu ta halal, ka kashe ta halal, ka ci. Ka samu ta haram, ka kashe ta halal, ka faɗi. Ka samu ta halal, ka kashe ta haram, ka faɗi. Ka samu ta haram, ka kashe ta haram, ka faɗi. Shi yasa za ga mutum yana da kuɗin ma ba farin ciki. Wani yana da kuɗin ma cuta ta kama shi, wani yana da kuɗin ma yara ba tarbiyya, wani yana da kuɗin ma damuwa ta same shi. Akwai wani void da boredom da yake cikin zuciyar mutum. Ba abin da zai cike maka wannan impurity ko blank space ɗin sai kusanci da Allah. Kana yin abin da Allah yake so, za ka yi cikin ka ya cika da farin ciki. Kana yin abin da Allah baya so, to wallahi sai dai ka dinga nemo daga wannan fitina zuwa wannan fitina, amma wannan satisfaction ɗin, wannan contentment ɗin ba ka taɓa samu a zuciya.
Haka Malam Mujahideen, kamar Malam Mujahideen, wannan ɗinka ya maƙale, ba ma
Isa muke kira da duk wani mai TikTok sai ta sawunsa, ya gyara sawunsa, ya zo da abin da yake so, ya zo da abin da Allah yake so, annabi yake so, kuma society.
Haka. Bilkisu, takwarorinku a wasu ƙasashen duniya suna amfani da wannan dama da suka samu ta TikTok ta inganta rayuwarsu a neman ilimi, sana'o'i, kamar ke da kika bayyana cewa kina sana'a a TikTok ɗin nan. Menene kike ganin ya sa a ƙasar Hausa sai dai mu namu matasan sai dai su fito su yi raye-raye, su maganganu marasa daɗi, maimakon su bi irin hanyar da kike yi, ke ma kina samun kuɗinki, suna koyan ilimi, suna wasu abubuwan da ya kamata?
Gaskiya abu na farko shine ba ma da cikakken ilimi kamar yadda kwamanda ya faɗa. Wani sai ka same su ma ba sa jin turanci, ba sa jin larabci, ba komai ba komai a kansu. So akwai ƙarancin ilimi a cikinmu, magana ta gaskiya. Akwai ƙarancin ilimi da sanin ya kamata, kuma sannan akwai rashin haɗin kai a ciki. Ba ma da haɗin kai, kuma sannan akwai ƙarancin ilimi, shine kawai. Saboda ai duk muna gaggani kamar yanzu kudu, a ce kudu haka. Kudu suna abu fiye da namu saboda suna da haɗin kai. Suna da haɗin kai, suna amfani. Yanzu yau wani talla zai zo ya samu.
Ko kuma talla zai zo ya samu, sai yana ƙyashin ya zo ya ba Bili saboda baya son Bili ta ƙaru. Yana ƙyashin ya jawo na kusa da shi, kuma ba zai iya shi kaɗai ba. So da a zo kuma a samu a zo a haɗa kai a samu a yi wannan abin gabaki ɗaya, gwanda a rasa gabaki ɗaya. So akwai rashin haɗin kai da kuma rashin ilimi da kuma dai wannan rashin karatu a cikin lamarinmu shine kawai yake jawo haka.
To, Malam Mujahideen, kafin mu yi sallama a gurguje, akwai masu ganin cewa kuna son ku yi amfani da kuɗin gwamnati ne, shi yasa kuka bijiro da wannan shirin. Kamar yadda kai bayanin cewa Hisba ba za ta iya tattaro duka mutanen nan ta ce za ta yi gyara ba. Da dama na ganin cewa kawai kuna son ku ɓata kuɗin gwamnati ne, mecece gaskiyar magana?
Shin tambaye ki, dama amfanin gwamnati shine ta baka ilimi kyauta ko ta samu maka inda zaka samu. Ta baka lafiya kyauta ko ta baka inda ta baka matsuguni kyauta ko ta baka inda zaka samu. Ta baka abubuwan more rayuwa kyauta ko ta baka inda zaka samu. Yanzu kuɗin Kano aka kashe shi akan ɗan Kano, ɗan Kano ya zama mai ilimi, ya zama nagartacce, ya zama mutum. Da Allah an yi asara ko an bata? Ai sai dai ma baka san abin da kake ba. Duk da aka zo aka ce fa ita gwamnati an yi ta ne dan mutum. Mutum fa ake so ya samu, mutum ake so ya gina. Ai bana jin investment akan mutum akwai extravagance. Duk abin da ka kashe akan mutum, in dai aka samu purpose ɗin ya kai. Yanzu ka je ka ƙasashen mutane, ka je ka duba yadda suke kashe kuɗi akan ilimi, ka je ka Saudiya yadda suke kashe kuɗi akan ilimi, balantana ka je Europe, balantana ka je America. Ai dama fa kuɗin da gwamnati fa an yi shi ne dan mutum. Shi mutum ya fi gwamnati daraja, ya fi titi daraja, ya fi gida daraja. Daga nan da ka inganta mutum, to shine fa zai gina wannan. Amma daga nan da mutum baka inganta shi ba, ka bar masa duk abin da ka tara na kuɗi, wallahi sai ya lalata. Mu a gaban mu yara sun mutu, iyaye sun mutu, sun bar yara da biliyan 1, biliyan 2, biliyan 4. Amma ina tabbatar maka yadda wannan biliyan kare saboda waɗannan yaran ba inganta sun zama mutane ba. Akwai kuma wanda aka mutu aka bar musu miliyan 500, yanzu ina baki labari kuɗin da suke da shi da nan yanzu ki gama suna da kuɗi ya fi biliyan 2. Me yasa? Saboda sai da aka gina su, ba kuɗin aka damu a gina ba. Daga nan da ka gina mutum, ka mai da shi na managarci, ka ba shi sana'a, ka ba shi ilimi, ka mai da shi yadda zai iya nemowa, yadda zai zama productive, to yana baka labari komai ya kashe baka da asara. Kamar yanzu mutane da mai girma gwamna ya ɗauke su ya kai su ƙasar waje su 1,100, wani cewa yake an yi asara, an ba da kuɗi, ba haka ya kamata ba. Kullum da ran da kace za ka ce wai mutum sai ka burge shi, ba ka taɓa samu ba. Mutane ya zama sun yarda da kai. Na ɗaya, kai kada kai claim perfection. Na biyu kuma ka sani duk abin da kai wani sai ya ce ka yi ba daidai ba. Yanzu ki je ki duba ki gani, in kin ga bishiya wace ake jifa? Sai dai a jefi bishiya mai yaya, ta mangwaro ko ta apple ko ta goba, amma bishiyar kaya wa zai jefe ta? Idan kika duba sama akwai taurari da yawa, kin taɓa ganin wacce take eclipse? Wata za ta je ta eclipse ma wa ya santa, amma kullum rana da wata ne suke eclipse. Da haka daga nan da ma kake abu ana cewa abu gyara ko abu daina ko kada ka yi abu ko kuma ka yi, to ka tabbatar ma abin insha Allah wa kan hanya kake. Amma a ce wai ɗan Kano kada a kashe masa kuɗin Kano don a tarbiyyantar da shi ko don a bashi ilimi ko don a bashi sana'a, wai shine almubazzaranci. To da Allah ya gaya menene daidai. Yan TikTok, da izinin Ubangiji mai girma gwamna sai ya kashe mu kuɗi, sai ya mai da ku mutane, sai ya ba ku sana'a, sai ya ba ku ilimi, sai ya mai da ku mutane na gari.
To Bilkisu, kafin mu yi sallama, shin yanzu ta wace hanya za ku bi wajen ganin kun ci gaba da baje kolin ku a TikTok ba tare da don kauce ma wannan zargi da ake muku na ɓata tarbiyyar yara?
Gaskiya za mu gyara, kamar ma in ce mun gyara. Especially ma ni, duk wanda ya san ni da yanayin abubuwan da nake a TikTok yanzu na gyara. Kuma ba wai tun kafin ma wai zuwan operation ɗin Hizba ko wani abu, tun kafin nan na gyara. Saboda yawancin mutanen da nake tare da suna magana, "Bili, ki daina kaza." Kuma lokacin ma ina zauna in tunanin wane fa ya mutu, wane ya mutu. Kuma an ɗauko bidiyon shi, so yanzu wata rana in na mutu ni ma kaza, so abin yana damuna idan na zauna. So insha Allah za mu gyara ne ta ɓangaren yanayin gyara shiganmu in za mu yi TikTok, da yanayin kalaman da za mu dinga faɗa a TikTok, da yanayin irin waƙan ma da za mu dinga ji a TikTok. Insha Allah mun ɗau aniyan mu ma za mu gyara bi iznillahi.
To Allah ya taimaka. Malamai, mun gode ƙwarai da gaske da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana, kuma da haka wannan tattaunawar mu ta kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Aliyu muke cewa mu kasance lafiya.